Ƙungiyar PSG ta ragargaji ƙungiyar Real Madrid da ci 4-0 a wasan semi-final na gasar Club World Cup wadda aka fafata a daren jiya. Dan wasa Fabian Ruiz ne aka zaɓa a matsayin gwarzon wasan, wato man of the match. Yanzu kenan PSG za ta fafata da ƙungiyar Chelsea ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Ko da aka tashi wasan, Luis Enrique, kocin PSG, ya goyi bayan Xabi Alonso, inda yake cewa Xabi ba sai ya tabbatar da komai ba. Yace abin da yake buƙata shine lokacin shiri kafin kakar wasa. Yace sabon aikinsa ne wannan, me za ka yi tsammani? Yace shi fa ya shafe shekaru 2 yana gina tasa tawagar, ba za a iya kwatanta mu ba, in ji Luis Enrique. Jaridar Marca kuma ta ce kyautar Ballon d'Or na kakar bana ya dace da Luis Enrique ne, ba dan wasa Lamine Yamal ba ko Dembele ko kuma ɗan wasa Vitinha. Gwarzon gaske shine Luis Enrique, wanda ya gina ingantacciyar na'urar ƙwallon ƙafa. Luis Enrique ya ce wayarsa na ta ɗaukar saƙonni daga masoya ƙungiyar Barcelona, inda suke taya shi murna. Jaridar Sport ta ce idan akwai wata shakka a baya, yanzu kan ta ƙare. Dan wasa Ousmane Dembele shi kaɗai ne babban ɗan takara don lashe kyautar Ballon d'Or. Luis Enrique ya ce ƙungiya ɗaya kacal ya rage mu fuskanta don kafa tarihi, mu zama ƙungiya ɗaya tilo a Faransa da ta taɓa lashe dukkanin kofuna. Dan wasa Vitinha ya ce girmamawa ne a gare ni in fafata da ɗan wasa Luka Modric, shine abin koyi a wurina. Ina godiya da irin gudunmuwar da ya bayar ga ƙwallon ƙafa da kuma yadda ya yi magana a kaina. Thibaut Courtois ya ce bai taɓa ganin shugaban wata league yana magana irin yadda Javier Tebas ke yi ba. Ya ce kullum yana neman a dinga magana a kansa. Ina fata za a sauya jadawalin wasanni domin hutawa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Xabi Alonso ya ce wannan gasar ta bayyana min abubuwa da dama game da yadda ƙungiyar mu take, ƙarfin 'yan wasan, tsarin da muke da shi, 'yan wasan da za mu kawo da kuma canje-canje da za su biyo baya. Ya ce sabuwar kaka za ta kasance daban.